Ba mu kaɗai muke yi ba, amma saboda abin da ya cika gari na in an zo maulidi, habaici ga wasu, ɓatanci, zagin wasu sassan musulmi, kushe, har aka koma akwai wasu tarurruka da in aka ce maulidi kamar wani munasaba ne na a zo a yi ta ɓata wasu, ana zagin su, wasu sashin al'ummar musulmi, ana nuna masu yatsa da su ba masu kiyaman zan Allah ne sallallahu alaihi wasallam da dai maganganu. To sai muka ce muna son mu kwaikwayi wani tsarin maulidi da tun a fara har a gama illa Rasulallah, ba abin da ake faɗi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko awwalu shani Taha, yatluhu Taha, thumma Taha, wa ba'da Taha salamu. Ya zama ba abin da ake ambata sai sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yabe shi, a ambace shi, a karanta sirarsa, kar a yadda a ɓatanci ga duk wani musulmi. Mun yi iya ƙoƙari wajen kare wannan tsarin a cikin maulidan da aka yi 10 tun da aka fara. Na san akwai ran da ma ana maulidi a wannan wajen, wani ɗaya daga cikin shugabanninmu yana majalisi zai fara ɗan taɓa waɗansu a MC ɗin da yake jarumi ne, ina zaton Dr. Musa Sakanau ne ko Malam Haruna, ɗayansu suka dakatar da babban malamin da yake jawabi cewa wannan taron baya cikin irin waɗannan tarurrukan da ake zuwa ana habaici ko ana zagi ko ana kushe ko ana ɓatanci ga wasu. Abu na biyu, maulidin da duk da suna nan da yawa, amma a garin nan sai ya zama alhamdulillahi a gari ne na alkhairi, gari ne na ilimi wanda yake ba wani ɓoyayyen abu ba ne, amma sai ya zama maulidai da yawa, musamman wanda matasa suke shiryawa, ƙaran kaɗe-kaɗe da raye-raye ya fi ainihin karatun da ake yi a wajen taron maulidin yawa. Sai muka ce muna son maulidinmu ba mun shiga cikin rigingimun saɓanin fiƙo, shin wannan kiɗan ya halatta, bai halatta ba, menene matsayin malamai akan shi. Mu dai za mu yi maulidi babu shi. Mu dai muna son mu yi maulidi, amma ba sai an kawo kayan kiɗa ba ko wasu iri, ba tare da mun shiga cikin maganan saɓanin halacci ko rashin halaccinsa ba. Abu na uku, ya zama wani yayi a lokacin. Duk waɗanda suke ƙoƙarin shirya maulidi sai su fara ɗaukan ƙoƙon bara. A je ofishin gwamna, a je ofishin ga mai girma mai baiwa gwamna shawara a harkokin siyasa, mai girma jakadan Zazzau, sun fi kowa sanin wannan. A je ofishin chief chairman, a je wajen alhazai, ga su manyan mu nan su Alhaji Bala Albabello mai kusa suna bayan mu, sun fi kowa sanin wannan. Ka ce za ka shirya maulidi. Shi bara lalura ne, ba a yin sa sai idan ka rasa abin da za ka ci, kana neman ka shiga cikin wani hali. Shi ma a lokacin malamai suka ce ka roki abin da za ka ci na daidai lokacin, banda na anjima. Ko ba ka da lafiya, ka ta gayyara, ciwo yana neman ya halaka mutum, sai ya je ya roƙo. Amma ba inda aka ce ka roƙi kowa ka shirya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dai shari'ar da muka sani ba a yi. To muna son mu koyi maulidi ba tare da mun ɗauki ƙoƙon bara mun je muna roƙon kowa cewa zo ka taimake mu mu shirya maulidi ba. Waɗannan dalilai guda uku su ne a dalilai a cikin zuciya mu waɗanda muka fara wannan maulidin. Mun fara na farko ba a nan fadan mai martaba babban masallaci ba, ya sunan wajen? Mangwaron Babajo. Amma alhamdulillahi bayan shekara ta ɗaya ta biyu sai aka yi mana izini. Allah ya jikan mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, Allah ya cika kabarinsa da rahma, ya ƙara albarka a cikin zuri'ansa, da izininsa kuma ta hanyar mai martaba, ranka ya daɗe, sarautar taka sabuwa ce, Marafan Dawakin Zazzau, muka ci gaba da samun izini na ci gaba da wannan maulidi, da kuma mai martaba hakimin birni da kewaye. Har yanzu shi sarautar sa kenan ko? To alhamdulillah, mai martaba hakimin birni da kewaye na wancan lokacin na har yanzu, ta hanyar su aka ci gaba da shirya wannan maulidi a wannan bigire wanda yake tun yana yanda yake a wancan lokacin har yanzu. Kuma da muna godiya ga Allah. An ce mai martaba marigayi sarkin Zazzau yana jin daɗin maulidin da ake yi a zauna tun a fara har a tashi, ba zai ji an kira kowa an zaga ba, ba zai ji an yi ɓatanci ga kowa ba, sai dai a yi zikiri, a yi salati, a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a faɗi sifofinsa. Mun gode wa Allah, wannan jin daɗin dukkan mu'minai ne.
Wannan maulidi insha Allah zai ci gaba, kuma zai ci gaba kamar yadda shehun mu Shehul Islami radiyallahu anhu yake cewa marratan ukhra tarawna ajaba min faidi dal khatmi imamin nujaba. To wallahi za a ci gaba da gani, kuma wallahi zai ci gaba da ɗaukaka, kuma zai ci gaba da isar da saƙon. Na san a wancan lokacin mutane da yawa da in suka halarci wannan maulidin, lokacin shine mabuɗin maulidansu da irin saƙon da ake ƙaddamarwa. To zai ci gaba alfarman manzon Allah. Kuma ina faɗi godiya ga ni'imar Allah, godiya ga ni'imar Allah. Wannan maulidin har ya haifar da maulid conference kuma, watan conference da ake zuwa a haɗu a yi bita na malamai masana a cikin fannoni na ilimi masu zurfi a harshen Larabci, a tattauna abubuwa da suka shafi siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ɗan uwanmu wanda suke jagorantar Ma'hadu Taiba, wanda yake ɗaya daga cikin ma'ahid ne, wata institutions da suke ƙarƙashin wannan zawiya ta Maulana radiyallahu anhu, wanda yake a wancan lokacin da muka fara maulidin ba mu da ko bulo ɗaya, ko bulo ɗaya da muka gina da sunan a zo a yi karatu, ko bulo ɗaya na aji. Amma albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Maulana Abu Ishaq, albarkan mai zawiyan mu Sheikhul Islam Sharif radiyallahu anhum jami'an, a yanzu zawiya muna zaton ta zama mu'assasa, muna zaton ta zama mu'assasa. Kuma ma abin da Allah zai kawo a gaba, a wallahi yanzu irin farawa ne wallahi, saboda ƙarfin zatonmu da Allah kenan har ya kai makamin yaƙini. A alhamdulillah.